Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya yi kira ga hukumomi da su yi dukkan mai yiwuwa wajen dakatar da safarar yara. Ƙungiyar ƙwadago ta ce a shirye take tsaf domin tattaunawa kan sabon mafi ƙarancin albashi a Najeriya. Ƙasar Isra'ila ta yi kunnen uwar shegu kan kiraye-kiraye da Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi kan su bari a shigo da kayan agajin gaggawa. Kanun labaran kenan, yanzu kuma sai a gyara zama don jin cikakkunsu tare da ni mai gabatarwa, Abubakar Muhammadu Biu. Gidan da gidan talabijin na DLC ya habarto cewa Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya yi kira ga hukumomi da su dakatar da harkar nan na satan yara daga arewa zuwa kudancin Najeriya. Sarkin, wanda ya bayyana hakan yayin da yake nuna ɓacin rai da rashin amincewarsa bayan kama wasu mutane da suka kama yara tare da safararsu daga Kano zuwa yankin Inyamurai. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta ce a shirye take tsaf domin tattaunawa kan sabon mafi ƙarancin albashi. A wata zantawa da jaridar Vanguard ta yi, shugabar ƙungiyar ƙwadagon na ƙasa Joe Ajaero ya ce, dama a ƙarshen watan uku ne wannan doka na mafi ƙarancin albashi zai ƙare aiki, saboda haka yin sabo ya zama dole. Shugaban ya yi nuni da cewa ₦200,000 ne mafi ƙarancin abin da za su yarda da shi a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi a ƙasar. Isra'ila ta yi kunnen uwar shegu wa kiraye-kirayen da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashe ke yi wa Isra'ila kan su bari a ba da taimako da agajin gaggawa a zirin Gaza. A saboda haka ne masu ba da agaji ke bayar da taimako wa Falasɗinawa ta sama, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyo. Isra'ila dai ta toshe duk wata kafa ne na shiga wannan yanki, wanda hakan ya dakatar da shiga da fita da kawo tsaiko wajen ba da agajin gaggawa. Hezbollah sun fara kai hare-hare a yankin arewacin Isra'ila da ke makwabtaka da Lebanon. Shugaban ƙungiyar Hassan Nasrallah ya ɗau alwashin ɗaukar fansar kisan mataimakin shugaban Hamas da Isra'ila ta hallaka a birnin Beirut a mako da ya gabata. A yanzu haka dai ɓangarorin biyu suna musayan wuta a kan iyakar ta Lebanon da Isra'ila, kuma zuwa yanzu babu alƙaluman hasarar dukiya da rayuka da aka yi a wannan fafatawa. Ɗan jaridan nan na Aljazeera Wa'il Al-Dahdouh ya sake rasa ɗansa Hamza Al-Dahdouh. Hamza Al-Dahdouh dai an kashe shi ne tare da wani ɗan jarida a wani harin makami mai linzami da Isra'ila ta kai kan wata mota a zirin Gaza. Wa'il Al-Dahdouh ya rasa kusan dukkan iyalansa cikin wannan yaƙi. In za a iya tunawa, kwanan baya an kashe masa matarsa, 'yarsa da jikansa duk a harin da Isra'ila ke kaiwa a zirin Gaza. Zuwa yanzu dai akalla 'yan jarida 109 ne suka rasa rayukansu tun fara wannan yaƙi. Ƙungiyar Houthi ta ƙasar Yemen ta ƙaddamar da sabbin hare-hare da makamai masu linzami kan jiragen ruwan yaƙin Amurka da ke kan kogin Maliya. Harin da ƙungiyar ta ce gargaɗi ne ga Amurka kan goyon baya da take yi wa Isra'ila na kisan kiyashi da take gudanarwa a Gaza. Amurka ta yi iƙirarin daƙile harin ta hanyar harbe makamai da ake harba mata a matsayin kare kanta. Ƙungiyar Houthi ta zame barazana ga Amurka, yayin da Amurka ta ce akwai jiragen kasuwanci masu yawa da ke zirga-zirga a wannan yankin Da Houthi ta harba makamanta. Babu wata sanarwar hasarar rai, inji mahukunta na Amurka. Shugaban ƙungiyar Houthi Mahdi al-Mashat ya jaddada goyon bayan ƙungiyar ga Falasɗinawa kamar yadda Amurka ke goyawa Isra'ila baya a wannan yaƙi da ya yi hasarar rayukan da mafi yawancinsu yara ne ƙanana. Mahdi ya ƙara da cewa ba za su bar wani jirgi da ke alaƙa da Isra'ila ya ƙetare ta yankin nasu ba ko ta halin ƙaƙa. Al'ummar zirin Gaza sun sake binne gawarwaki da tankokin yaƙi da katafilolin Isra'ila suka tone a wata makabarta da ke Gaza bayan an bizne su. Wani mazaunin yankin ya shaidawa manema labarai cewa sun yi mamaki da suka ziyarci makabarta suka tarar da sojin Isra'ila sun tone kaburburan suka kuma tattake gawarwakin ta yadda ba za a iya gane sassan jikin mamatan ba. Rayuka sun ɓaci yayin da ƙasar Faransa ta yanke wa ɗan bal Yusuf Attai hukuncin ɗaurin wata 8 bayan da ya watsa hotunan kisan ƙare dangi da Isra'ila ke yi a Gaza. Mutane da yawa sun zargi Faransa da tauye 'yancin faɗar albarkacin baki. Ɗan bal ɗin, wanda ɗan asalin Algeria ne, ya yaɗa wa'azin wani malami a kafafen yaɗa zumunta. Da wannan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin mu tashi ga bitar waɗanda suka yi kanu. Tun a farko mai sauraro ka ji cewa Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya yi kira ga hukumomi da su yi dukkan mai yiwuwa wajen dakatar da safarar yara ƙanana. Har wa yau kun ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta ce a shirye take tsaf domin tattaunawa kan sabon mafi ƙarancin albashi a Najeriya. Daga ƙarshe kun ji cewa ƙasar Isra'ila ta yi kunnen uwar shegu kan kiraye-kiraye da Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi kan su bari a shigo da kayan agajin gaggawa. Ƙarshen labaran kenan, ni ne naku Abubakar Muhammad Biyu yake cewa a huta lafiya.